Lokacin da al'amura suka shige muku duhu, domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin Siyasar Najeriya Yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya Yau na PMB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko, tare kuma da masana al'amuran yau da kullum, domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin Siyasar Najeriya Yau.
Jama'a masu kallonmu a wannan gidan talabijin na PMB a duk inda kuke a faɗin duniyar nan, daga wannan tasha ta PMB da ke yaɗa shirye-shiryensa daga nan babban birnin tare Abuja, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Siyasar Najeriya a Yau. Shiri ne da ke leƙawa lungu-lungu, kwararo-kwararo domin zaƙulo wasu mahimman al'amura da suka jibinci rayuwar ƙasar nan domin gabatar da shi mu sami kuma masana ma'abuta sani waɗanda za su yi fashin baki akan al'amuran da muka kawo. A yau dai za mu tattauna ne akan batun zargin nan da ake yi cewa an canja ko kuma an yi coge wajen akan tsarin sabon harajin nan na ƙasa da aka amince da shi. A wani ɗan majalisa mai wakilta a jihar Sokoto a wannan majalisa na wakilai na tarayya, Alhaji Abdulsalam Dasuki, shine ya gabatar da wannan koke, ya gabatar da wannan buƙata, inda yake ganin cewar an yi ba daidai ba, wato akwai lauje cikin naɗi, saboda ba abin da suka amince da shi a wannan majalisa ne aka gabatar ma shugaban ƙasa wanda ya rattaba mu hannu ba, domin ya ga an yi gazetin, wato an sa shi a kundin amincewa da duk wani abu da aka amince da shi ya soma aiki a hukumce a doka a ƙasar nan, a cewa ya karanta kuma ya karanta abin da kundin da su suka amince da shi, ya ga akwai bambanci, akwai canje-canje, ma'ana dai akwai lauje cikin naɗi. Don haka yake cewa lallai a ɗauki mataki na binciken wannan zargi da ya yi a gaban majalisar. Nan take kakakin majalisar ya amince cewa lallai za a gudanar da bincike domin tabbatar da ganin cewar an yi adalci, an kawar da duk wani tababa da ko shakku a zakatun al'ummar ƙasar nan. Don haka muna tare da ɗaya daga cikin masana, malami a jami'ar tarayya na Tafawa Balewa da ke Bauchi, kuma wanda yake koyarwa a sashen harkokin kasuwanci da mulki na jami'ar nan ta Tafawa Balewa da ke can Bauchin, Farfesa Bala Suleiman Dalhat. Farfesa, kana tare da mu? To, alhamdulillah. Ka da ji shimfiɗan wannan shiri akan haraji ne, sabon tsarin haraji da aka za a soma amfani da shi 1 ga watan Janairu nan ta shekara mai zuwa, wato shekara ta 2026. Kuma ka ji irin koken da shi wakili na wannan majalisa ɗaya daga ciki wanda ya gabatar a gaban majalisar yana zargin cewa an yi coge ko kuma an canja abubuwan da suka amince da shi. Ma'ana abin da suka amince da shi a majalisa ba shi ne aka kai ma shugaban ƙasa ya rattaba hannu ba. Kuma yanzu haka ya samu kwafe na wannan doka da aka amince da shi ya shiga cikin kundin doka na ƙasa wanda ake amincewa da shi idan an samu abu makamancin haka. Kuma sai ya ga akwai bambanci da abin da su suka amince da shi. Ma'ana abin da shugaban ƙasa ya sanya ma hannu ba shi ne suka amince da shi na sabon tsarin kundin wannan haraji na ƙasarmu ba. Kai a matsayinka na masani kuma mai bibiya da kuma fashin baki, ya ka dubi wannan al'amari?
Wato harka ta haraji da ake gani, duk wanda ƙasa kamar ta Najeriya da aka albarkace mu da man fetur da kuma waɗansu ma'adinai wanda suke sa ƙasar tana tafiya daidai ba tare da ana ciwo bashi manya-manya gudanar da mulki ba. To haraji ya fi komai hanya mafi sauƙi mafi kuma ba wajen tattara wa gwamnati kuɗaɗen shiga samun. Kana ci da shugaban ƙasa ya ba da ya miƙa wa wakilan majalisa kasafin kuɗi na shekara mai zuwa 2026. Aka sha biliyan 58.8 ba a musu. To wannan kuɗi ga yadda za a sami shi nan akwai da haraji. Ina wannan shimfiɗar ne saboda shi mai sauraro da kuma wanda ke kallon san menene mahimmancin shi haraji. To harajin nan ba wai kawai akan albashi ake biyan su ba, a'a, akwai haraji sun kai kamar kala shida. A sake tafiya a ga cewa shi harajin da ake karɓa yanzu ya dace zamani ko kuma akwai gyare-gyaren da za a yi shi. Sauƙaƙa wa waɗansu daga cikin ƙasa, sannan ya ƙara ma kuɗi, ya ƙara ma ƙasa kuɗin shiga ta hanyar tattalin arziki. Sannan kuma ta yaya za a iya ce muna daidaituwa da waɗansu ƙasashe da kuma rage dogaro kan arziki na man fetur wanda yake fuskantar barazana a duniya baki ɗaya. To cikin ikon Allah, kwamiti da aka ba su akwai amana. Amana nan duk inda za ka tafi haraji ko turanci aka ce wai shi wai affordable. Ne za ka ci abu affordable, shin wanda ake so a shafi sauran su za su iya? Shi ne na farko. Na biyu shi ne akwai equity. Equity shi ne kowa wanda ake son a tsaya da sabunta zai iya biyan haraji. Ba an kuntata masa ba. Sannan distributable, abin da aka samu a wajen masu biyan haraji nan zai zama za a sake zagayawa da shi da kowa ta hanyar. To kuma dai makamantan su ke ƙara haraji ta goma shi. To da aka zo aka ba da wannan tsari cewa ga abin da ɗan kwamiti aka tattara musu, kuma daga cikinsu akwai 'yan majalisar tarayya da suke cikin kwamiti na harkar finance da kuma fiscal. To ikon Allah, shi Allah sa ya ce kwanaki 3 da suka wuce gaba ɗaya ya riƙe wannan takardar, ya rubuta da ya kasuwa wanda aka buga saboda za a san Najeriya, da kuma abin da aka kawo shi a wurin majalisa aka miƙa ma shugaban ƙasa, a kan cewa miƙa ma shugaban ƙasa ya ga bambance bambance bila adadin da suke su. Da haka sai ta hankali su kwanta ba shi sai ke da miƙa kafin majalisa a sake kafa wani kwamiti a bincika a ga abin da aka bayar akwai majalisa a matsayin shi ne ga dace shi ne kan zuwa da ya dace da aka ɗauka kan sa ko kuma akwai wasu kurakurai. Shi ne a nasa cikin nan a matsayinsa ya duba ya ga cewa akwai kurakurai da kuma aka yi to kuma cikin wannan kurakurai ba. Sannan idan aka ɗauki wannan aka yi wani abu daban aka yi shugaban ƙasa, shugaban ƙasa ba zai bi shi takardun da gaba ɗaya ba. Shi da ma amana ya bai jama'a, kuma abin da suka cewa kawo su sun kyama sun ne sun kawo masa saboda ya fi da ba su zama doka za a iya shirya wannan haraji. Cikin ikon Allah da a ce wannan, to yanzu dai a halin da ake ciki shi sai da Allah ya saka masa alheri saboda ba mu san abubuwan da ya goyi da su ba. Amma dai suka ce ga abin da suka amince da shekarar majalisa, ga kuma ga abin da ya kasa an samu bambance-bambance. To kaga wannan lokaci ne kawai sai tunda ga al'umma za su gyara, ga al'umma suke wani, ga shi shugaban kasa a matsayin sa na shugaba, kuma iyakacin shugaban da zai shi ne kawai sanya, ya kuma sanya hannun nan, ko kuma ana jiran ya sanya mata hannu. In ya saka mata hannu har doka ranar 1 ga wata sai a fara aiwatar da shi. To kuma abubuwan da za a gani, abin da aka fara daban a daban, abin da yake kuma cikin daban, to ga kamar an mana yan Najeriya. To abu halin da ake cikin su dan ita kwarar majalisa ta tarayya, musamman su ɓangaren yan wakilai, suka lura da wannan abu. Shi Abdulsalam ko Abdulsamad, abin da ya hanga ya dace da aka kwamiti musamman a yi bibiyar kuma a kowane layi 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 su da sai an ga inda ya daidaita da abin da majalisa aka ce shi, in ya so sai ya fito sai da in ba haka ba kuma duk wanda ya sa hannu ya jirkita abin da majalisa ta fice da shi, wannan kuma dama su ne masu doka, sai su amfani da damar da Allah ya ba su zan matakin da ya kamata ɗauka kan dukkan yan kwamiti da suka sanya hannu kan gurɓataccen sabuwar doka ta haraji, wanda a halin da yake ciki ma har a yanzu da ƴan Najeriya in ka kasa kashi 10, har yanzu wanda suka san da aka rufa kan wannan sabon kashin albashi Wai ta kashi 2 cikin 10 wanda suka san da yake sai aka ci gaba a birgici suke kamar an zuwa kotu ko da akwai wasu ba da ba su da hankali. Sai aka ci abin suke da shi ne an kawo dokar haraji saboda a kawwala ko ba mu magana kawwala ba. A kan can gwamnati abin da ya kamata su samu cikin gari na haraji wanda ainihin masu biyan haraji suke ɗauka da hannun su kayi su biya da sunan kishin ƙasa, da sunan tallafa ƙasa da ayyuka da ci gaban ƙasa, ba su wuce kashi 30 ba 35 ba. Amma da wannan sabon doka ta zo da abu ne da shafi daga haraji kusan kuɗin kai da za a dinga shiga su kan kuka wata mu'amala da kai zai kara maka wata daraja mai kima a cikin harkar rayuwarka. To shi ne bambancin da ake samu. Amma wannan hali ake cikin a gaskiya ya rage ma ita kure kisa su gama kamsu da dace su bincika su ɗauko kundin da aka ɗauka kamar kasa sa hannu da wanda aka riƙe su ana kai su za su yi kasa a farashin sauƙi da kuma ainihin asali wanda aka saka shi a kasa kafin a ce an yarda da shi an ɗauka a ɗauka kamar kasa sa cikin ƙasa.
Professor Bala Suleiman, Professor, na cewa wannan kana ganin kaman kuskure ne za a ce aka samu koko da gangan ne su kwamitin da aka ba su su tantance kafin su mika ma shugaban kasa da gangan suka yi, kuma kana ganin shi kan shugaban kasan bai da masaniya akan wannan, me kake zaton ya faru? Kana ganin bai da masaniya akan wannan coge da aka yi a wannan sabon tsarin haraji na ƙasa?
Abubuwa suna iya faruwa. Na farko yana iya kasancewa kuskure, amma idan aka samu kuskure a layin da ɗaya ko biyu sai a ce kuskure. Amma idan aka samu kamar dokokin sun kai kamar guda uku, huɗu, biyar duk an rikita su, kaga wannan ba za a ce kuskure ba ne, coge ne da gangan aka saka saboda a yaudari 'yan Najeriya, a yaudari shi shugaban ƙasa. To na ce maka inda ƙwaya ɗaya ne ko biyu ana iya ɗaukar kuskure wanda ko za a gyara su ba tare da sai an yi kashe kashe ba. Amma idan girma son kowanne ɓangare na cikin shi wannan gazet ɗin an firgita shi an saka son zuciya ce. Kaga wannan ba za a ce kuskure ne, sai dai a ce ko ganganci ne ko kuma coge ne ko kuma wani ha'inci ne yadda za a cutar da 'yan Najeriya ko kuma a cutar da shugabancin ƙasa, saboda dukkan zargi zai koma kan shugaban ƙasa ne. Shi ya kafa kwamiti, shi ya kawo kuma shi sa kamar yadda fara da shi shugaban ƙasa ayyukansa ba za su bar da ce kowane layi kowane shekara a cikin wannan dokar da kuɗin da ya ciki. Saboda ai shi shugaban ƙasa ayyukan su masa yawa, yana ma da masu taimaka masa dubawa, amma ko da masu dubawa shi masani da kuma wanda yake so kawo wani da na cikin al'amari ba lallai ka ɗauka gane ɗan wani layi ɗaya biyu da ya saka son zuciya a cikin ba, kuma zargin zai dawo baya kan wanda ya ba shi wannan aiki. Wannan shi shugaban ƙasa ba za mu zarge shi ba, ya ga shi kuɗi aka kawo masa zai ɗauka zai sa hannu a kai. Amma da zan nake faɗi an kawo kasafin kuɗi na shekarar 2026, an ce tiriliyan 58.18 an miƙa masa. Kaga shi kundin nan bai kai a ce ba shi da lokacin da ce sai kuɗi shi daga farko har zuwa ƙarshen sa ga abubuwan da suke ciki daidai da wannan. Amma tun da amana ce, abin da ake kira su ce ba shi ne kowa da fanninsa an ba shi wannan ya kaza, wannan ya kaza, wannan ya kaza, idan aka kawo shi ya sa hannunsa shi ne zama doka. Wannan gaskiya ni abin da na fi zargi a cikin zuciya na shi ne idan kan aka yi wannan firgitawa saboda a kawo shubuha, saboda a kuma sama 'yan Najeriya, saboda a kawo gwamnatin ƙasa shi da su gani cewa 'yan ƙasa suna da domin haraji abu ne mai kyau, amma ba kowane ƙasa ke so biyan haraji ba. Ba wai kuma a Najeriya ba, a'a, ko ina a duniya a cikin abin da aka suka samu duk da irin tasiri da gwamnati ke cikin rayuwarka sai ta ce kawo a kaza cikin abin da ka samu saboda mu muka baka damar da kai wannan aiki. Sai aka ce shi enabling environment. Su gwamnati suke ba da yanayin da ya dace su yi kasuwa ko sana'a ko aiki da za a ba shi wannan abin da ya samu. Na babu gwamnati, babu tsaro, babu abubuwan da gwamnati kuma rayuwa, babu wasu abubuwan da suke fuskanta. To babu da za a yi shi dan kasa ya samu damar da shi ya aikin da samu kuɗin da ake za shi kawo. Suna ba da wannan enabling environment. Amma sai aka samu yanayi guda biyu. Akwai abin da ake kira da tax avoidance, akwai kuma wanda ake kira da tax evasion. Shi ne tax avoidance ba ya da haraji ko kuma da haka idan ka zo ka duba wanda ake da shi value added tax ko da a dokance ai value added tax akwai abin da ake so ba abu da VAT exempt, shi ne wanda kwata-kwata masu ba su ko a ƙasa. Akwai kuma sauran compliance tax, shi kuma za a ƙirga shi a cikin kayayyakin da suke ba da abin da za ku su ne masu kiro kashi. Sannan kuma akwai batabu, su ne sauran kayayyakin da ke zuwa kan da kuɗi. Idan kuka zo kan gwamnati tana da sha'awa ce gwamnati wanda zama na wajibi yana isa ga talaka akan farashin mai sauƙi ko ba su a kuntata.
Don shi akwai abin da kira a cikin abin da ke lissafawa akwai convenience, shi ne mutum ya kasancewa bai takuru ba, yana jin daɗi lokacin da yake biyan harajin nan ma, maimakon a ce ransa na ɓaci, a ma jin daɗi yake, aƙalla abin da yake bayarwa zai amfanar da al'umma baki ɗaya. Kamar wanda yake zuwa masallaci ne da taimako, duk lokacin da mai ba da sadaka ya ba da sadaka a masallaci, farin ciki yake cewa za a taimaka ma al'umma ne baki ɗaya. Haka ko da kirista ne shi ko a cikin wannan ya ba da bai ransa yana so yake bayarwa, ba wai ransa yana ki ba. To haraji haka ya kamata ya duk ɗan ƙasa wanda ya amfani da kayayyaki na gwamnati ya samu wata riba, to hakki ne a gare shi da ka san idan kana da uwa ko uba wanda yake da hakki a kanka, idan ka samu ₦1000 kana burin ka fice akalla ₦200 ko 300 ka kai musu. To haka ita ma harka ta gwamnati ke da ita ma uwa uwa ce ga 'yan ƙasa. To a yadda ake ci, idan shugaban ƙasa da aka yi, to gaskiya sai ce zai ba da siyasar sa, dan kuma ba da siyasar ake ba, sai mu ce akwai gaskiya ci wajen rashin daidaitawa tsakanin da aka bashi kuma su bashi sai a bashi. Wannan duka ba za a iya samu ba su kai ba. Ko ɗan Najeriya ne, mun san babu wani abu da ke tafiya daidai a Najeriya. Akan samu masu yin dokar su, akan samu akwai wani lokaci rashin daidaituwan rayuwar wanda ba ta tafiya yadda ya kamata da ya cikin wannan al'amari. Amma yadda ka faɗi cewa duk da gwamnati tana da sha'awar a ce ta samu ta bunƙasa hanyoyin kuɗin shiga ba ta hanyar man fetur kawai ba, babu abin da ba zai iya faruwa ba a Najeriya, babu abin da ba mu gani ba a Najeriya. Mun baki, mun ga kokuwa, mun ga tsaga riga, mun ga ɓalla kujera ana jifa da ita, mun ga cushe cikin kasafin kuɗi, mun kai ba abin da mu gani ba. Babu wanda za ce maka ya riƙe mukami ya cikin harkar wanda kuma dukkan arziki da Allah ba mu ta hanyoyin da yawa a cikin ƙasar nan da ya kamata ce haraji yana da tasiri matuƙar gaske. Ɗan ƙasa suna jin daɗi wajen biyan haraji. To amma an ce an rage consumption tax, wanda wa yake saya? Akwai wanda ɗan Najeriya bai sai su ba.
Yawa, na ce a matsayinka na masani kuma mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum akan wannan haraji, baka ganin cewa a fahimtarka yawancin al'ummar ƙasar nan ma kamar ma ba su fahimci abin da harajin ma ke nufi ba, wannan kundin da aka yi, sabon tsarin kundin da aka bullo da shi ko za a so ma amfani da shi a shekara mai zuwa? Baka jin akwai buƙatar 'yan Najeriya ma su fahimci gundarin abin da ke kunshe cikin harajin dalla-dalla ta yadda za su fahimce sosai don kar gudun garin gyaran gida a cire idanu?
To ka san babban matsalar Najeriya shine wani lokaci aka yi kamar ga shi da demokaradiyya ne, amma kamar aka yi kamar kamar kai. Ka ji ka.
To.
Ka ji abin da nake faɗi shine ita ƙasar mu ta Najeriya duk da gashi ana demokaradiyya. Amma idan doka ta zo, wani lokaci sai a ɗauki abin ana yin kamar kama karya ne. Ya kamata ce aka ce akalla watanni 3 zuwa 6 ana ma 'yan ƙasa bayani akan da ake nufi da wannan haraji da dukkan kafar da ta dace. A yi amfani da manya-manyan yarurruka wanda shi Turanci, a yi amfani da Izil, shi ne Buruki kenan, a yi amfani da Hausa da Igbo da kuma Yarbanci. Ba ƙaramin jarumtaka 'yan Najeriya suka yi ba. Abin da kake sayan sa 180, rana tsaka ce a san maka ci 537 ko 600 ko 700 ko 1000. Ba ƙaramin jarumtaka 'yan Najeriya suka yi ba, har ko zanga-zanga ba ba, sai dai kawai korafi na yau da kullum. Haka shi ma wannan sabon haraji da shi ɗan Najeriya ba a wayar musu da kai ba. Ina iya tuna cewa kamar daga jiya zuwa safe yau akwai wata kafa ta rediyo da ta mutu bayani akan wannan abu. Wallahi sun ta yabawa cewa su ba su ma san da ake haraji ba sai special da kira. Har wasu ake gari suna cewa za mu zo shi bayan da kira a waya ana san da ba. To wannan aiki da nake ma gwamnati su ne kamata a ce su ila rabin da dukkan state government, wannan ila rabin ba ita rabin ba su ya kamata su zama ɗaukar masana suna da dukkan kafafen watsa labarai a ko'ina yake a cikin ƙasa ta kowace hanya su wayar wa mutane kai su tabbatar da cewa kafin aiwatar da shi sai kowa ya gamsu da abin da ake, ko da ba a ce kowa ya gamsu ba a ƙasa, amma mafiya yawa a ce su gamsu suna da ci. Amma a yadda yake maka magana yanzu, idan ka kasa Najeriya kashi kuma da masu ilimin boko da masu ilimin tattalin arzikin da wanda ba su da ilimin da wanda ba su da komi, da wata kashi 20 zuwa 20 Ake ciki ba game da sabon harkar da ake da ko abin da suke wani shi ne Allah ya kai wasu ɗaya. To da watan ɗaya ce za ka fara aiwatar da shi, wanda kuma za ka mutu shi yawa kafin a zo a saba da shi. Wannan harka ce kamar da ce gwamnati ya kamata ce su da kansu su ɗauki zauna su ɗauki haƙƙi, kuma ko da za su kashe. Don domin a ce an samu dukiya rana ɗaya an yi asarar aiki ba a yi kwalkwalkwali ko shi ba. A'a, kawai a kasa cikas na aiki da wuce guda a Najeriya ba ƙarar ƙasar ake tsaka ba. Ku gara ko nawa za a kashe a wayarwa kuma kai a kuma nuna musu cewa wannan abun ba alkhairi ne. Kuma kada kan muna rayuwa ta ƙarya. Kamar yanzu lokacin da aka ci an cire tallafin mutane su ci zafi, amma ka kaddara cewa ba a cire tallafin kuɗin nan ba da har yanzu har gobe albashi sai an ciwo bashi a biya shi. Hanya sai an ciwo bashi a biya a yi ta. Kiwon lafiya, noma, da dukkan abin da shafi rayuwa, ilimi, duk sai a ce maka sai an ciwo bashi. Ba ba sai an kai ci bashi ba, amma da a ce tallafin na nan har yanzu. Muna tabbatar da cewa da shi kansa harkar cin bashi sai an samu linki a cikin sa. To wannan harkar ta haraji ba kuma na ka ɗauki ƙasashe da suka ci gaba da yawa, kamar Ingila, ina ga wancan sati na program na gaya maka cewa ƙasa irin ta Ingila su sun fi kowa tsadan haraji a kan kusan komai a duniya. Yanzu ba wannan talabijin ba da ke gaba ba ka da subscription ba ka taɓa ganin subscription sai ka biya kuɗin data, sai ka biya kuɗin data za ka samu kuɗi shi. Kai ko da ƙaramin rediyo wanda kake kama cikin mota, to idan a Ingila ne sai ka biya kuɗi kafin ka samu shi. Yadda ake ce maka suka dubi yanayin mutum, idan gida akwai mutum biyar ne, to sai ka ko ta sa da wani ba da ba da domin guda uku kowace sai ce cikin wata za a cikin da shi ne amma da zarar mata da suke bayan gari sun mallaki motoci guda biyu ko guda uku nasu, to kullum da uku sai a tare su kamar kan ko biyar biyar ana ƙara kuma sai su ba saboda ne saboda suna son su hana mutane yawan tara abubuwan da ba su da. Yana ke ce maka wani za ka samu cikin ɗakinsa akwai talabijin, falonsa akwai talabijin, ɗakin matarsa akwai talabijin, ɗakin yara akwai talabijin, kuma kowa yana kallo a lokacin da musulman kuma ba tare a falo a kalle shi zama a kowa yana ci da haka muke faru. Da haka Najeriya sun fi sa akwai sassauci ko a yanzu haka ne akwai abubuwan da ba su ba shi ke tona ba su da idan haka wata shafi kayan yara wace ba da na ce wanda ya ci sai dai mun lokaci aka samu rijiya ta bayar ba ta hana idan dai ba haka aka yi ba, amma shi ɗan Najeriya akwai inda wannan tsarin tsaro kuma ke taimakawa musamman ƙananan mutane, sai dai wanda ya haura can sama da yana sama abin da ya kawo da shekara ya kai naira miliyan 25, to shi wannan kuma gaskiya zai ɗauko ka kaɗan, amma ba zai ji daɗin abin da kuma ake tare da ake tunanin ba abin da ya yawa abin da ake yi wa kenan wannan dai a taƙaice matakin nan kusa da kuka saka a yanzu lafiya.
To, Professor Bala Suleiman Dalhat, muna godiya da wannan gudunmuwa taka.
To alhamdulillah, Allah ya sa gare fara gare gwamnati ya ci. Allah kuma ya sa gwamnati ta ɗauki hakkin za ta isa da wannan sako da kasance kuma an zo an fara yin sa yadda kowa zai ji daɗi nan gaba har zai yana yabawa wannan sabon sako.
To, amin.
Da isa ana fatan Allah ya ce sa kuma Allah ya sa su yi su da cewa an gyara daga yadda ya kama ka a ce an kai wannan ya zama da babu.
To, muna godiya. Allah sa waɗanda aka yi domin su su ji kuma su yi aiki da shi. Muna godiya, Professor. Muna godiya. Yawa. To, madalla, masha Allah. Masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB da ke zuwa mu kai tsaye daga nan babban birnin tarayyar Abuja zuwa duk inda kuke a faɗin duniyar nan. A nan za mu tsahirta da wannan shiri, kuma muna fata masu kallon mu za su gafarce mu saboda yawan ɗauke-ɗauke, saboda katsewa da live yake yi saboda tangarɗa na network da ake samun matsala da shi. Muna fata za a mana aikin gafara. Amma dai ku cika kasancewa da gidan talabijin na PMB domin zakulo muku abubuwa masu muhimmancin gaske wanda suka shafi rayuwar ƙasa da nahiyar Afirka da ma duniya baki ɗaya, domin tattaunawa da fashin baki a kansu, musamman ma a shafukanmu na sada zumunta inda za ku iya faɗin albarkacin bakin ku kuma a kan abubuwan da muke tattaunawa. Saboda haka, a madadin shi Farfesa Bala Suleiman Dalhat na sashen gudanar da harkokin kasuwanci da mulki na Jami'ar Tarayya ta Tafawa Balewa da ke Bauchi, muke cewa muna godiya Da irin gudunmuwar da ya bayar. Kuma a madadin hukumar gudanarwa ta gidan talabijin na PNB, ni Abdullahi Umar Kwarbai nake cewa sai wani jikon.
A duk lokacin da al'amura suka shige muku duhu, domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin Siyasar Najeriya Yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya Yau na PNB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko, tare kuma da masana al'amuran yau da kullum, domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin Siyasar Najeriya Yau.